Mace ce wai aka kawo ta wurina, wai tana son ne za a bata wata addu'a wai da ake tofa wa 'ya'ya mata a farji, wai ba sa zina. Na ce wallahi ban sani ba. Wai tana mamaki, wai ya ina malami? Na ce ban sani ba wallahi, a cikin karatu na ban sani ba. Bayan kwana 2 sai ta tafi wurin wani malami wanda shi ma an ce Ahlus sunna ne. Na'am, an ce Ahlus sunna ne. Sai ya bata, wai ana tofa wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, wai in aka tofa kafa 41 ne ko 71, to wai ya ba za ta yi zina ba. Sai na ce malam wane ya baki? Ta ce eh. Kina da lambar shi? Ta ce eh, bani. Na buga mishi, ala gafata malam, kai ka bata wannan addu'ar? Ya ce eh. Cewar in an tofa ya ba za ta yi zina ba? Sai ya ce eh. A ina ka samu hadisi ya bayyana haka? Eh, to algata malam, da ka bari dai mu haɗu. Na ce ba laifi, mu yi sallar la'asar a masallacin Banex. Muka yi sallar la'asar. Na ce mishi a ina ka samu cewa in an tofa wannan ayar a farjin mace ba za ta yi zina ba? Wai a to ai ya dubi yadda ayar take ne. Na ce me yasa baka ce a tofa ta a ido, in an tofa ba za a yi makanta ba? In haka ne, me yasa ka kayyada farji? Gardawa ne suke da irin wannan abu, sai su dubi wata aya da ke magana kaza, sai su ce a rubuta ta a sha. Irin malantar da ake kenan. To in kana irin wannan malantar, kaga dai na ɗaya, lokacin Kirsimeti za a gayyace ka haccoci. Abin da suke ƙoƙari kenan, suna son ne su cire aƙidar musulunci a Abuja, amma through wannan abin nasu da suke kira interfaith.